A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ina tare da babban bako, a wato amini na, abokina, malami na kuma yayana, a Sheikh Officer Adamu Ashaka. Malam, barka zuwa garin Lagos.
Yawa, Malam Abbas.
Ya hanya? Da fatan iso lafiya.
Lafiya kalau. Ya muka bar ku kuma, ya yan uwa da abokan arziki?
To, alhamdulillah.
Ina ga in ban manta ba, rabona da Lagos yanzu kuma shekara shekara 1 da wani abu.
Shekara Ɗaya da wani abu, eh.
Gaskiya, ƙwarai kuwa.
Ya Sheikh, a cikin wannan satin mun ga abubuwa da dama da suka faru dangane da wata 'yar takaddama haka tsakaninka da wani malami. To, abin mu a matsayinmu na ƙananan ɗalibai ya tayar mu da hankali, tunda idan har malamai za su rinka yin haka, to kenan ba wani support kenan a wurin mu da mu iya zuwa wurin su. A taƙaice, wata irin shawara ce zaka iya bama ɗaliban ilimi da kuma sauran malama akan magance irin wannan damuwoyin?
To, daga farko dai shawaran da ko kuma nasihan da zan yi ga su iyayenmu malamai shine gaskiya ya kamata su ji tsoron Allah. Wannan shine magana na gaskiya. Ya kamata malamai su ji tsoron Allah, su gyara alaƙan da yake tsakaninsu da sauran al'umma, especially kuma ɗaliban ilimi. Saboda da yawa daga cikin mutane sun san kafin wannan abin da ya faru tsakanin da Malam Aminu Daurawa ya faru, kowa san Bin Uthman. In ana maganan manya-manyan malamai a Najeriya, za a sa Bin Uthman.
Za a sanya shi a ciki.
Sannan kuma Bin Uthman, in ka duba, malami ne wanda yana tafsiri a Spain, yawanci za ga yana karatu a Turai. A ƙungiyar Izala har yanzu ban ji wani malamin da yake wa'azi, ina ga maka, da Turanci Irin Bin Uthman, ina mai tabbatar maka babu.
irin sa babu. A Izala babu.
Babu a ƙungiyar Izala. So amma babban malamin kamar Bin Uthman, kwanaki ina ga ko jiya mun yi hirar da wayansu daga cikin ɗaliban ilimi, ya je Abuja ga Sheikh Bala Lau, shugaba Bala Lau fa.
Shugaban ƙungiyar Izala kenan.
Shugaban ƙungiyar Izala Bala Lau. Amma Bin Uthman kwanan shi 3.
Kwana 3.
A Abuja, kuma har ya dawo bai ga Bala Lau ba.
Subhanallah.
Kuma Bala Lau ɗin yana Abuja, yana ofis. So idan ga Bin Uthman zai kwana 3 bai ga Bala Lau ba, Sheikh Bala Lau ba, so ina ga ni, ina ga kai, ina kuma ga wayanda ba su kai mu ba?
Wannan gaskiya ne.
Wallahi jiya akwai ɗaliban ilimi da muke hira da su irin a group WhatsApp ɗin nan. Wani bawan Allah nake gaya maka, idan kaga a cikin matasan Izala, yana ɗaya daga cikin kusan matasan da suke ba ita wannan ƙungiya ta Izala gudumowa, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Mujahidi ne.
Wallahi jiya muke magana da shi, yace akwai lokacin da yake so ya ga shugaba Bala Lau, yace ya fi sati. Wallahi ya je ma shugaba Bala Lau yana ofis ɗin, an hana shi shiga ya gan shi.
Bai gan shi ba.
So kaga wasu lokuta irin wannan ne idan muka faɗa, wayansu su zage mu, wayansu su ce mu jahilai ne, wayansu su ce ba mu da tarbiyya, ba ma girma malamai, ba ma kuma abun ba haka bane. Irin wannan abubuwan, malaman nan ba ma'asumai bane. Akwai abubuwan da idan suna yi, idan aka yi shiru sai su ci gaba da yi, amma albarkacin dan magana nan da ake yi, sai kaga Allah Ubangiji ya taba zuciyarsu, ya su gyara wayansu abubuwa da suke.
Wannan gaskiya ne.
So magana na gaskiya dai, ban san dai sauran ƙungiyoyi na addinai da muke da shi ba, amma dai kaman ƙungiyar Izala, wacce ita ne ni dai na fi ma'amala ko kuma alaƙa da ita. So gaskiya dai akwai matsalan ma'amala tsakanin su manya-manyan malaman da ɗaliban ilimin su. That is just the reality.
Abin da ya bayyana kenan.
Abun da ya bayyana. Amma kamar yanzu kusan zan zo nan na tsaya a Kaduna, na je na yi wa Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna taziyar rasuwar mahaifiyarsa.
Allah ji kanta.
Kaga yanda Malam Musa Asadu Sunna ya ma'amalace ni, na ji daɗi, na yi farin ciki sosai. Ya bani shawarwari akan harkar da'awa, harkar neman ilimi, da haƙuri da jurewa da sauransu. Wallahi zan iya gaya maka kusan babu wani malami, in ka cire Sheikh Usaini Yusuf Mabera, wanda bani da wani malamin da ya fi shi a harkar comparative, tun da komai shi ke gadi ni na, kusan babu malamin da ya taɓa bani irin shawarwarin da Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna ya bani.
Zuwan kan jiya kenan Kaduna.
Zuwa na Kaduna kenan. Bayan na bar Kaduna, soyayyar shi da ƙaunar shi ta ƙaru a cikin zuciyata. So kaga inda a ce haka sauran malamai suke yi, So da za ka ga akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin malamin da ɗaliban ilimi.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma abin da na experience, kusan irin wannan abu yana faruwa ne kawai a ƙungiyar Izala. Saboda idan ka duba ɗariƙa yanzu, kama wannan Abdul Fatai, idan ka duba Malam Junaidu, kusan kullum zaka na ganin su tare da Malam Ibrahim Makari. Nan sun yi kaza, sun ɗau hoto, sun raka shi kaza, har raka shi suke in zai tafiya.
A wanda ma ba su kai su ma matsayi ba suna Suna
Ka gani? Ka duba Sheikh Dahiru Usman Bauchi, duk wannan ƙananan ɗalibai ilimi zaka na ganin su da Dahiru Usman Bauchi. Amma yanzu a ce maka ka kawo bidiyo na wani babban malami na sunna na Izala wanda za ga yana wani mu'amala ko zai je wani waje ya ɗibi ƙananan ɗalibai ilimi su raka shi, zai wuya.
Da wuya.
Yanzu kai kanka Malam Abbas, kwanan nan ba zan manta ba, TikTok na ganka kai da Malam Masussuka.
Ƙwarai.
In ban manta, kamar a cikin falon shi ne ko a cikin masallacin shi?
A cikin studio inda ake gabatar da karatu.
Inda ake gabatar da karatu. Daidai inda na gani Malam Masussuka ya baka mic, ya ce ko kana da wani abun da zaka ce, kuma kai bayanai.
Na'am, ƙwarai.
Malam Usman Dan Gungun da kunne na ji yana ambatan ka, yana maka addu'a, yana faɗan maganganu masu kyau a kanka.
Kuma ka san wani abu, wannan shine zuwa na farko wurin Malam Masussuka.
To ka duba.
Wannan ce haɗu mu ta farko da shi.
To ka duba.
Bai taɓa gani na ba, ban taɓa ganin shi ba. Amma dai ziyara gaba da gaba sai wannan ne kaɗai na farko.
Fara dama ka kai ne? Ke to ina ga dama ka san malam ne, ko kuma ka nemi numban wayan shi ka kira, ya ga kwado.
Malam da kanshi kira na a waya.
Da kan shi ya kira ka?
Da kanshi malam kira na a waya.
Dama yana da numban ka ne?
Ban san da ya samu ba.
To ka duba.
Shi ma kanshi Malam Usman Dan Gungu Kaduna da kanshi kira na a waya.
Allahu akbar. So kaga yanzu in ka duba wannan, za ga ya ga maybe irin ƙoƙarin da kake yi a social media, kuma bai san ka ba, ya nemi numban ka, ya kira ka, ya magana da kai, ya ƙara maka ƙwarin gwiwa, ya ƙara encouraging ɗinka. Maybe ma in akwai wani taimako da kake so a game da harkan da'awan ka, ya taimake ka.
Wannan gaskiya
So kaga haka ya kamata manya-manyan malamai su zama. Amma abun takaici, kaga yanzu kamar mu abubuwan da yake faruwa, bai kamata a ce irin wa'annan matsaloli suna faruwa a cikin ƙungiyar Izala ba. Dan duk malaman, duk ɗaliban ilimi na ƙungiyar Izala wanda na hira da su, wallahi kusan mutum 10 sanda suka min complain na manya-manyan malamai nan bayan faruwan abun nan.
Ba su jawo ɗaliban su jikin
Ba sa ma bari ɗaliban su gansu, balle ma har su taimaka musu. Kai mun ga kana kaza, menene matsalan ka, wani irin taimako kake so ne? Ba sa haka. So abun ni gaskiya yana matuƙar kulle min kai. Shawaran kawai da zan ba wa ɗaliban ilimi kawai, idan kana ita wannan harkar ta da'awa, kawai kai ƙoƙari ka tsaya da kan, kar ka yi depending da kowane malami.
Gaskiya ne.
Kar ka yi depending da wani malami ya taimake ka ko da, kawai ka tsaya da kafanka. Wannan harka ta da'awa harka ce ta Allah. Idan Allah Ubangiji ya ga dama, zai taimake ka. Lokacin da nake harkan da'awa na, duk duniya babu wani wanda yake taimaka min da zaka ce ni kaɗai nake kana. Kuma yanzu Allah ya sa wa da'awan albarka. Allah ya sa wa da'awan albarka, tunda yanzu daga fara da'awa na comparative, ni kaina bai san ga maka ba yawan mutanen da suka musulunci, suka karɓi musulunci a dalilin wannan da'awa ba.
Ya ce ka ce kamar ka zo ne ma yin wata muƙabala da wani pastor a
Yanzu haka babban abun da ya kawo ni Lagos, muƙabala za mu yi da wani pastor. Yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa na zo nan ma, insha Allah.
Insha Allah.
Sannan kuma akwai wani programs wanda za mu yi na comparative kafin na bar Lagos, insha Allah.
Masha Allah.
Allah.
To masu saurare, wannan shine a Sheikh Adam Ashaka. Ina mashi fatan alkhairi, Allah kuma ya mai da shi gida lafiya.
Amin summa.
Allah Masha Allah.
Na gode, Malam Allah Ubangiji.